ومن يضلل فلا. Ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba, 16 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 4 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'ima da yake wa bayinsa ya sake ni'imta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ta'ala ya ƙara masa aminci da kariya da tsaro. Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Muna kuma addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga fitintunun zamani. Abin da ya faru a yau a yankinmu, yankin daga jihar Filato zuwa ɗan waɗansu garuruwa irin namu da muke maƙwabtaka da su, da yawa an yi ta fashin baƙi yau akai. Wani ya ce yau an ga rana ta zama guda huɗu, wani ya ce guda uku, wannan ya ce a'a, ai ilimin kimiyya ne kaza, ya wannan kaza kaza kaza. To du dai wannan wani ilimi ne wanda suke magana a kan shi yanzu akwai waɗanda suka rigaye su tuntuni, ina fata an fahimta. Amma kuma wanda ya fi kowa ilimi game da wannan ya riga ya yi hukunci a kansa. Wannan matsala shine abin da yake kaiwa zuwa ga kisfewar rana. Kuma manzon Allah sallama ya riga irin wannan ya faru a lokacinsa, kuma ya isar da saƙon Allah. Domin da hakan ya faru, sai lokacin ya faru daidai rasuwan ɗaya daga cikin 'ya'yansa, Ibrahim alaihi salam. Sai aka ce ai ita ma rana ta yi zazzaɓi saboda jimamin mutuwansa. Sai manzo Allah ya ce a ba haka ba ne. Inna shamsa wal qamara ayatayn min ayatillah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Yace da rana da wata ayoyi ne cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi saboda mutuwan wani ko dan an haifi wani. Yace iyakaci kawai ayoyi ne na Allah da yake tsoratar da bayinsa da shi. Don haka idan kuka ga wani abu ya samu wata ko rana ta canja daga yadda kuka saba ganinta, to abin da yake kanku shine tuba da komawa zuwa ga Allah da zuwa a yi sallah, a yi ta roƙon Allah don kada ya zamo tashin ƙiyama ne ko wata musiba ne Allah ne sauka. So wannan shine abin da muka sani a cikin addininmu, kuma mu iyakacin matsayarmu kenan. In ma akwai wani lissafi da masana kimiyya na sararin samaniya suka yi, suka ga wani abu kaza da kaza, wannan can musu. Mu dai muna kan abin da nassi ya zo da shi. Domin dole kimiyya ya bi nassi, bai isa nassi ya bi shi ba. Ina fata an fahimta. Kamar mas'ala ne na da manzon sallama ya ce idan ɗayan ku ya kwanta ya yi bacci, idan ya tashi kada ya kuskura ya taɓa, ya ɗauki hannunsa ya saka shi a cikin ruwa har sai ya wanke su uku. Ya ce saboda me? Li'anna ahadakum la yadri aina batat yadahu, saboda ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. Sai wasu suka ce to a in da ka kwanta ka saka, ka ɗaura hannun a cikin leda mana. In ka ɗaura hannun a leda, kaga in ka tashi ai babu wani abin da ya hau. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Malaman sunna suka ce a'a, ai tun da dai manzala sallama abin da ya faɗa kenan, in mutum ya kwanta bacci ya waye gari, kar ya je ya sa hannunsa a cikin ruwa sai ya wanke sau uku. To a leda ka saka, wani abu ka sa ka naɗe shi, ko ma me kai dai, in ka tashin nan ka wanke sau uku nan. Haka nan matsalan da manzo Allah ya ce idza walagal kalbu fi kalbi fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Idan kare yayi lallage a kwanan ɗayan ku, ya wanke shi sau bakwai, na takwas ɗin ya saka ƙasa. A wata ruwayan wa afiruhu thaminatu biturab, a wata ruwayan kuma ya ce ulahunna biturabi. Kenan ko dai guda bakwai Wanda za a sa ƙasa ya zama na takwas, ko kuma ya zama a guda bakwai ne, har da wanda za a sa ƙasan ne ya zama bakwai. Nan ma aka yi ta tattaunawa, to in aka sami wani sinadari na wankewa na zamani kaza kaza kaza, wannan ya ce akwai a'a wani ƙwayan cuta ne yake fitowa daga bakin kare in yana lallage. Sai aka ce to in kuma ya kama dabba, ko da ya huda ta, in dai kare ne aka karantar da shi aka sake shi da sunan Allah, ai za a ci. To nan ma ai yawun shi ya taba. Ya za ka yi da wannan? Kawai sai ka tsaya ka bi abin da manzon Allah sallama ya faɗi, tunda nassin shari'a ta ce ka yi kaza, ko ka tsaya akan ta. Dan haka mu ma akan abin da ya faru na wannan muna nan akan iya wannan matsayar. Masu kimiyya su je su yi bincike su gano duk abin da za su gano. Mu dai mun san Allah ya ga dama ne ya tsoratar da bayinsa a wani yanki na wannan ƙasa tamu su ga wata aya da ba su taɓa gani ba, kuma mun gani. Allah ya nuna mana ikonsa. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Abu na biyu da nake so in ɗan yi mana jan hankali a kai shine wata fitina da ta daɗe. Ni na jima da jin magana akan wannan fitina ɗin, na san ba zai gaza shekara 25 ba, dangane da sharrin Yahudawa na ƙungiyoyi, wata ƙungiya da suke da shi wanda har kusan suna so su yi tsarin da ba wani wanda zai zama shugaba a wata ƙasa sai yana cikin irin waɗannan ƙungiyoyin nasu. To wannan tsohon shiri ne kuma ƙungiyar ta daɗe. Mu alhamdulillahi, saboda tun tasowanmu mun taso muna bibiyan malamai, malamai kuma waɗanda suke ba 'yan cikin gida kawai ba, a'a, wanda harkokinsu da iliminsu sun san ilimi na zamani, sun san ilimi na addini, kuma suna harkoki da ƙasashe daban-daban. So tuni mun samu irin wannan ilimi daga gare su. Da yawa daga cikin abin da ya sa rikita-rikita ya ƙi ci ya ƙi cinyewa dangane da ƙasashen musulmi da ake cutar da su shine da yawa ko ƙungiya aka ƙirƙiro da sunan ta kare haƙƙin musulmi, to sai an san yadda aka yi wanda zai zama shugabanta yana daga cikin mutanensu. Da haka sai a yi ta a rasa, a kasa kawo wa ƙarshen rikicin. So wannan abu ne da daɗe, inda tunaninsu ne da yanzu ba haka muke rayuwa ba. So yanzu wannan da aka sake binciko wanda yanzu aka yi saboda mutuwan shi mai abin da yanzu ake ta ganin hotunan suna ta fitowa da videos da makamantansu, duk kare sa ku ɗeba tsammani. Wallahi ba yadda suka iya da addinin Allah. Nan gani nan bari, wannan addini ba wanda ya isa ya ga bayan shi. Duk shirin makirci an yi wanda suka fi waɗannan. Wasu sun yi makircin da ya fi nasu a baya, amma musulunci gaba ya ci, kuma ya yaɗu, ya je har inda ba sa so su je ɗin. So da haka kar wannan ya ɗaga hankali har mutane su koma zage-zage, ka duba yanzu ashe wani kaza kaza kaza. Dan na ga har waɗansu a cikin akwai wanda suke ƙasan nan. Ɗazu ma nake ganin an sake fitar da wani shafin, har da wani daga cikin tsofin shugabannin ƙasar nan shi ma ashe yana ciki. Kaza kaza. To ba su ba, manyan 'yan kasuwa ma da yawa, da shugabannin addini, da manyan sarakuna, da manyan sojoji, kai duk wani ɓangare da ka sani wanda mutum zai iya zama wani mai faɗa a ji a ƙasa, to sai sun samu memba a ciki. Ba wani ɓangare guda ɗaya da suka bari wanda ba sa samun memba a cikin ƙasashe. So Allah ne ya fi ƙarfinsu, ba yadda suka iya. Da haka kar wannan ya zamo abin da zai ɗauke mana hankali. Muna watan da ake so mu yi ta yawan karatun Alƙur'ani da ambaton Allah, mu je mu ƙare a musu tsakaninmu akan wannan. Shedan ne, tunda shedanu ne wakilan shedan, me yasa ba su fito da shi tun a baya ba sai yanzu? Su hana mutane mai da hankali akan ibadan da ake so su yi a cikin wata. Da haka kowa ya ci gaba da harkokinsa, ya ci gaba da ibada da bautan Allah da abin da zai samu tsira a gaban Allah. Amma ba yadda suka iya da addinin nan, ya fi ƙarfinsu. Ya fi ƙarfinsu, ba yadda za su iya da shi. Wala haka za su ƙyale shi. Duk makircinsu, in sun karya wancan ƙasan, wata ƙasan sai ta miƙe. Ha, yanzu ba shekaran jiya ne aka zartar da hukuncin kisa a Somalia ba? Wata mata ta ɗauki 'yar aiki ta riƙa gana mata azaba har ta kashe ta.
A kwana a tashi sai asirin ta tono, aka kamo ta kuma aka mata shari'a. Kuma yadda ta kashe wancan matan haka aka yanke mata hukunci, aka harbe ta har lahira. Da Somaliyan an isa yi wannan abu? Ba isa yi ba. Har ma ana ganin ta kai matakin da ƙasan ta mutun da ta mutun da ba za ta sake iya motsi ba. Kuma sharrin Yahudawan ne. Yanzu me Allah ya musu? Sai gashi ya turo kuma an zo yanzu duk ko da a yi rikici a ƙasan, sai dai a yi rikici tsakanin ɓangarori guda biyu wanda kowanne yana maganar sai dai a kafa shari'ar musulunci. To haka abin yake. Shi wani lokaci addinin musulunci ma, wato idan kuka yi yawa a cikin addinin, kukan zama masu sakaci, masu sake da miƙe ƙafa. To sai Allah ya jefo wani abu ya jarrabe ku, ya jijjiga ku. Daga lokacin ne sai ga kuma mutane sun dawo hayyacinsu a cikin addini. So da haka wannan ba komai ba ne, kar ya zama abin da za mu mai da hankali mu yi ta cece ku ce akan shi, bayan baka da abin da zaka yi akai. Kai baka yi sai yanzu ka je ka ce tunda wane yana cike barka a hukuncin kisa ne akan saka masa hukunci ba. Ko zaka iya? Ba za ka iya ba. Baka isa matsayin da yake da shi ka ƙwace ba. Ba abin da zaka iya masa. Ko limamin garinku ne a ciki, yadda ka gan shi haka za ka bar shi. Da ka iya hukunta shi ne? To amma idan ka ci gaba da bautan Allah, kai ta addu'a, Allah ya yi maganin mutanen da suka zamo suna shiga rigan musulunci suna cutar da musulunci, da waɗanda dama su ba a cikin musulunci suke ba, Allah ya shiga tsakanin musulmi da su, yayi kaza, yayi kaza. Wannan addu'an da kake da tsayuwanka akan addini, a kwana tashi sai ayi ne, sai ka ka rayu lafiya kalau, na bayan ka su taso su ma su rayu lafiya kalau, su yi bautawa Allah kuma su tafi aljanna. Da haka mu ci gaba da tsayuwa akan addini, amma tuntuna addinin musulunci a haka yake, yana samun magauta masu kawowa hare-hare iri-iri. A nan na faɗa mana matsalar da ta faru na daular Usmaniya. Aka ce daular Usmaniya, ba ana nufin ita ta mu ta nan ta ƙasar Hausa ta Shehu Usman bin Fodiyo ba. A'a, akwai daular Usmaniya na Turkiyya, wanda lokacin al'amari ya lalace ta yadda sarakuna musulmi su suke sa ake bauta musu, su ma suna daga cikin masu faɗa da addinin. Wanda ba musulmi ba suna faɗa da addini, manya-manyan mutane ma sarakuna musulmi da shugabannin ƙasa su ma suna faɗa da addini. Shine sai aka samu shi wannan Usman wanda ya taso ɗan gidan sarauta, baban shi shine da yake sarauta. Ya zo yi tsaya yayi yaƙi don kakkaɓe maɓarnata a cikin ƙasan da tabbatar da daular musulunci da kuma kare ƙabilansa, saboda a lokacin ya yi yaƙin abu biyu: ya yi yaƙi don kare addini kuma don kare ƙabilansa, domin lokacin ƙabilansu Atrak, Turkawa, ana neman a gabayansu, kuma saboda ƙoƙarinsu da alaƙansu da addini yasa aka yi wannan. Don haka shi kuma ya sadaukar da rayuwarsa da na 'ya'yansa da familinsu duka, har da matan shi ake buga, ake zabga yaƙi. Bai gushe ba yana yin wannan yaƙi har sai da ya karya duk daulolin da suke wannan gabashin, daga yankin su Turkiya ta har kan shiga wani yanki na ƙasar, na yankin China, su ina ne, duk sai da ya karya su, ya kafa tutar musulunci a wajen. To shine bayan shi baya nan, abubuwan suna tafiya, suna tafiya, har aka zo aka samu lokacin da, kamar yadda na faɗa ɗazu ɗin, tunda ana ganin musulmin sun yi ƙarfi, kuma sai sakaci ya shiga da rauni, aka koma kuma gasan abubuwa, kowa da masu neman duniya duk suka shigo cikin hidiman ba a sani ba. Daga ƙarshe sai Turawa suka zo kuma suka zo suka karya daular, suka karya ta, suka yi ta'addancin da tarihi duniya ba zai manta da shi ba, kuma faɗan shi babu daɗi. Suka mai da masallatai suka zama coci-coci da gidan waƙa rawa da gidajen karuwai da gidajen giya. Wanda wannan abu an kammala shi, aka yi yarjejeniyan cewa da su ci gaba da iko da ruwan Turkiya, saboda wannan ruwan na Turkiya shine ya haɗa tsakanin yankunan Turai guda biyu. Da su ci gaba da iko da wannan ruwan na shekara 100. Kuma wannan yaƙin an yi shi ne a 1924. 1924 aka yi wannan yarjejeniyan.
Da haka 2024 ɗin nan abin ya cika shekara 100 da faruwa. Kuma a daidai lokacin shine yanzu da aka ga Turkiya ɗin ta taso da ƙarfinta. Dan yanzu su har dabbaba suna ƙerawa, tankan yaƙi. Sun ƙera tankan yaƙin da duk duniya ba ƙasar da take da shi. Kuma kaga ai yanzu sun sami yancin da akwai gidajen ai masallatan da na tarihi da aka mai da su gidan iskancin, wanda shugaban ƙasan ya ƙwaƙwace ya mai da su masallatansu. So wannan haka sunnar Allah take. Yadda Allah ya ta'ala ya tabbatar da addininsa, wallahi nan gani nan bari. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda su ne da su hidimta mu wannan addini har ƙarshen rayuwarsu. Allah ta'ala kada ka jarabce mu da zarmiya ko kasala ko komawa baya. Allah ta'ala ya kare addininmu da kuma ƙara masa ɗaukaka, ya sanya ɗaukakansa muna daga cikin masu sanya gudumawa da addinin zai ɗaukaka da gudumawansu. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Khuluqul Mu'min na babban malami Sheikh Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun shiga sabon ana muka shiga babi na farko, shine babi da yake magana akan as-sidq, ko babi da yake magana akan gaskiya. Shine ɗabi'a ta farko da malam ya kawo a cikin littafinsa. Mun yi karatu na farko a ciki, wanda shine darasin da muka yi na 22. Yau insha Allah za mu ci gaba dai a cikin as-sidq, zai zamo darasin mu na 23 a cikin wannan littafi, shafi na 40 daidai. Allah muke roƙo ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am. Malam ya ce wa qassama Allah subhanahu an-nasa ila sadiqin wa munafiqin. Allah madaukakin sarki ya kasa mutane kashi biyu a wannan mataki. Yadda ya kasa su shine zuwa ga ɓangare na ɗaya shine as-sadiq, wanda yake mai gaskiya. Ɓangare na biyu al-munafiq, shine munafiki. Don haka da wannan kenan za mu fahimci ashe munafunci a wani lokaci yana zama kishiyan mai gaskiya. Gaskiya kishiya tana kishiyantan munafunci. Shi yasa malam ya ce to wa qassama Allahu subhanahu an-nasa, Allah ta'ala sai ya kasa mutane ila sadiqin, zuwa ga mai gaskiya, wa munafiqin, da munafiki. Faqala, Allah ya ce liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Cikin suratul ahzabi Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana ne akan yadda yake jarabtar mutane da yadda aka samu wanda suke iya cin jarabawa suka yi haƙuri, ya zamo har Allah ta'ala ya karɓi ajalinsu wajen gwagwarmayar ɗaukaka addini, wanda su sakamakonsu duka sai a lahira. Akwai waɗanda kuma an yi gwagwarmayar da su, an yi nasara, addinin musulunci ya kafa daula, yanzu har ana moran wani abu na jin daɗin duniya a ƙarƙashin addinin musuluncin kafin su je su samu kuma wanda za su samu a gidan lahira. Shine Allah madaukakin sarki ya ce to liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Allah yana turo wannan jarabawa ne domin ya sakan kawa masu gaskiya da gaskiyarsu. Kenan tunda sun yi gaskiya, sun ce da gaske ne sun yi imani da Allah, sun sadaukar da rayuwarsu da dukiyarsu da komai nasu don Allah, to sai Allah ya gwada su, sai kuma suka tabbata akan haka. Kaga kenan sun yi gaskiya cikin zuciyarsu, sun yi gaskiya cikin maganganunsu, aikinsu kuma ya tabbatar da haka. Allah ya ce to yayi wannan domin ya yi musu sakamako akan gaskiyarsu. Wa yu'adhibal munafiqina, kuma dan Allah yayi azabtar da munafikai in sha'a, in ya ga dama, aw ya tuba alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu. To wannan yake ƙara bayyana mana wato yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi sifan munafikai a cikin suratul baqara, da Allah ta'ala ya ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Akwai cikin mutane masu cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, amma ƙarya suke, ba imani suka yi ba. Kenan sun faɗi maganan da baki, amma lokacin jarabawa da kuma abin da su kudurta a zuciyarsu saɓanin haka ne. Kaga sun zama maƙaryata kenan. Domin duk mutumin da Maganansa bata dace da aikinsa da ƙudurin zuciyarsa ba, to abin da ya faɗa ya zama ƙarya yake kenan. Gaskiya tana ginuwa ne akan abu uku, kamar yadda malam ya kawo mana, mun kafa in yi bayani a makon da ya gabata. Dole ya zama zuciyanka abin da ta ƙudurta kenan, gaɓoɓinka akan shi suke aiki, harshenka abin da ya furta kenan, to ka zama mai gaskiya. Amma in ɗayan abubuwan nan guda uku ya saba wa abin da kai wa ɗaya wa sauran, to mutum ya zama maƙaryaci. In abu na bayyana suka bayyana gaskiya, zuciya sai ta ƙudurta saɓanin haka, to mutum ya zama munafiki. Dan haka munafunci nau'i ne na me? Na ƙarya. Allah ya kare mu. Wal imanu, mala ya ce shi imani asasuhu sidqa, tushen sama, harsashin sa, foundation ɗinsa da ake gina gini na imani akai, mala ya ce shine as-sidq, shine gaskiya. Duk mutumin da ya rasa gaskiya, to wallahi ba zai taɓa zama mai imani ba. Dan haka sai ya zamo tun asali dama mutum ya ƙudurta gaskiyan imani a zuciyansa kafin imanin ta ginu. Amma in bai gina daga zuciyansa ba, to wallahi ƙarya yake yi. Yana gini ne a iska, ba ma a ruwa ba, a iska yake gini. Wan nifaqu asasuhul kadhib. Bala ya ce munafunci kuma tushensa, harsashinsa, foundation ɗinsa da ake gina shi daga ƙasa shine ƙarya. Da haka daga lokacin da mutum ya zamo yana ƙudurta ƙarya a cikin zuciyarsa, musamman akan addini, to wallahi ya zama tantirin munafiki, sai ya zama cikakken munafiki. Don haka duk abin da zaka ƙudurta dangane da abin da ya shafi, musamman abin da ya shafi addini, to ka tabbatar ka ƙudurta gaskiya. Musuluncin nan da kace kai musulmi ne, to ya zamo ƙudurcewa manufan musuluncin nan da kake faɗa da bakinka ya zama tun daga zuciyarka ne ka ƙudurci cewa kai musulmi ne, ka sallama ga Allah. Amma dan maganganunka da aikinka suna nuna na musulunci, amma zuciyanka ba haka ba, to kana aikin banza. Wannan shine abin fa da ya faru da munafikan da suka rayu da manzon sallama. Yanzu da Allah, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ka faɗa mun wani wanda a yau ya samu irin matsayin da ya samu na mu'amala da manzon sallama. Akwai shi? A fa masallacin manzon Allah yake sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine limamin sa. Da ya mutu, mayafin manzon sallama da shi aka masa likafani. Manzon sallama shi ya masa sallah. Da Allah, ba shi ba, akwai wani musulmi a duniya yanzu duk matsayinsa da ya isa ya samu wannan darajar? Akwai wanda ya isa ya same ta? Amma ta masa amfani? Ba ta masa amfani ba. Me dalili? Saboda ƙaryan da yake zuciyarsa. A aikace ne yake zuwa yake sallah da mutane, furucin bakinsa ne yake cewa shi musulmi ne. Don haka zahirinsa ya nuna shi mai gaskiya ne, amma inda ake sanya hasashin ginin gaskiyan a nan kuma ƙarya ya gina. Wannan ginin ya amfane shi? Bai amfane shi ba. Balma Allah Maɗaukakin sarki sai da ya gargaɗi manzon sallama da cewa kar ya sake tsayuwa ya yi sallah ma wani munafiki ko ya masa addu'a. Shi yasa na faɗa mana a baya, kun ga sha'anin mas'alan gaskiya da ƙarya, wallahi mutum ba zai taɓa tsira ba sai ya zama mai gaskiya. Ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ko nasara akan al'amura ba wallahi sai ya kiyaye ƙarya. Ƙarya muninta ta kai makura, ta kai makura, saboda addinin musulunci bayan yana so ka tsare addininka, yana so ka tsare mutuncinka, kuma daga cikin manya-manyan abin da yake zubar da mutuncin mutum, ƙarya tana ciki. To mu yi ƙoƙari mu gina addininmu akan hasashi mai ƙarfi, shine mu gina shi akan gaskiya. Malam ya ce fala yajtami'u kadhibun wa imanun illa wa ahaduhuma muharibun lil akhar. Fala yajtami'u kadhibun, malam ya ce ƙarya ba zai taɓa haɗuwa wa imanun Tare da imani, a ce ƙarya ya haɗu da imani a waje guda, mala ya ce a'a, illa wa ahaduhuma muharibun lil akhar. Wallahi dole sai ɗayan ya yaƙi ɗaya. Ba yadda za a yi mutum shi kaɗai ya zamo maƙaryaci kuma ya zama mai imani. A'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ɗaya ne ya zauna, ɗaya kuma ya tafi. Yadda ka san ba za ka je ka ɗebo garwashin wuta ka zuba ruwa su zauna tare, wannan yana nan yana amsa sunan gaushin wuta, wannan yana amsa sunan ruwa, to haka ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa ƙarya da imani a cikin zuciyar mutum guda ba. Duk mutumin da ya zama maƙaryaci to sai ya rasa imani. Don haka daga lokacin da mutum ya sanya imani a cikin zuciyarsa na gaske, to sai Allah ya raba shi da munafunci, sai Allah ya raba shi da ƙarya. Daga lokacin da mutum ya gayyato ƙarya cikin zuciyarsa, to daga lokacin kuma yake koran imani, yake cewa imani tattara kolin ka kai gaba. Don haka mu kiyaye. Wa akhbara subhanahu, Allah tsarkakekke ya ba da labari, annahu fi yawmil qiyamati, cewa lalle a ranar alƙiyama, la yanfa'ul abda, ba abin da zai amfani bawa, wa yunjihi min azabihi, ya tseratar da bawan daga azabar Allah, illa sidqahu, sai gaskiyarsa. Mun fahimci wannan ibarar? Annahu fi yawmil qiyama la yanfa'ul abda wa yunjihi min azabihi illa sidqahu. Lallai a ranar alkiyama babu abin da zai amfani bawa ya tseratar da bawa daga azabar Allah sai gaskiyarsa. Malam ba ya faɗi wannan abin da kai ba ne, ga hujjansa. Ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawz al-azim. Wannan mun karanta ta ayan a baya a cikin suratul ma'ida ko ta ƙarshe ƙarshen sura, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba da labarin yadda za a yi wa Annabi Isa alaihi salam tambayoyi domin a ƙwanƙwashi zuciyan waɗanda suke ƙaryan cewan su mabiyansa ne. Na manta ba, ban fito da remote ɗin ba. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa Annabi Isa alaihi salam tambayoyi don ƙwanƙwasan zukatan mutanen da suka bauta masa koma bayan Allah. Yace da shi, kai Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Yanzu kai ne kace wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ababen bauta guda biyu ba Allah ba? Annabi Isa zai ba da amsa yadda abin ya faru a gidan duniya. Ya ce, a ya Allah, ni ba ni na ce musu ba. Ai ni awa tai ni ai bai dama, ai ba da hakkin in ce in faɗi wannan magana, ni ba da hakkin ma in faɗi abin da ba da ilimi a kansa. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihi haqq. Ai ba zai yi mun faɗi abin da bani da ilimi a kansa na gaskiya ba. Da haka ni ba abin da na faɗa musu sai abin da ka umarce ni da shi, shine akan su bauta maka, su kaɗaita ka da bauta. Don haka lokacin da nake raye ni mai iya ba da shaida ne akan halin da suke ciki, amma bayan da ka karɓi rayuwana kuma ni ba, ai kai ne kake kasan abin da suka yi a bayana. Allah ta'ala ya san wannan abu, ya mafi Annabi Isa saninsa, amma sai ya masa wannan tambayan a gaban kiristocin da suke ɗaukansa a matsayin shi ɗan Allah da masu cewa shi Allah ne.
Dan a ƙwaƙwashi zuciyarsu. Annabi Isa sai ya mai da bayani ta gaskiya yadda abin ya faru, ba abin da ya canja. Yadda ya yi gaskiya a duniya ya maimaita ta a ina? A lahira. Sai Allah ta'ala ya ce to hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Wannan shine wunin da masu gaskiya gaskiyarsu take amfanar su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce suna da waɗansu lambuna na bishiyoyi na kayan marmari wanda ƙorama ke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha abada, kuma suna masu dawwama a cikin har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Dan haka idan ka tsayo akan gaskiya a gidan duniya, in Allah ya ga dama sai ya amfanar da kai ka ji daɗin wannan gaskiyan a gidan duniya kafin ka je ka samu ladan gaskiyan a lahira. In Allah ya ga dama a duniyan har ka mutu ba za ka ci moriyan wannan gaskiyan ba. Kana nan akan gaskiyan, gaskiyan kake kai, amma wahala da tsangwama da azabtarwa da shiga kunci haka za ka yi ta fama da shi, kuma gaskiyan kake kai. Sai ka tafi lahira Allah ya cika maka ladan sakamakonka. Da haka in dai akan gaskiya kake, to ka tsaya akan ta. Kar ka damu da wahalan da za ta ja maka. Duk ka kau da kai akan wannan. Domin duk mutumin da yake gaskiya, to ai ya kamata ya zamo ghayatuhu ridwanullah. Ya zamo manufar abin da kake so ka cimma akan gaskiya shine samun yardan Allah. Samun yardan Allah kuma ba lalle ba ne ka yi rayuwar daɗi a duniya. Kana iya rayuwa a duniya kamar walakantacce ko kaskantacce, amma kuma Allah ya yarda da kai. Ga Mus'ab bin Umair a ƙarƙashin wancan aya da ɗazu da muka karanta na cikin Suratul Ahzab da ayoyin da suka zo gabaninta zuwa kan wannan, in ka duba malaman tafsiri za ga yadda suka riƙa kawo kisan Mus'ab bin Umair daga cikin mutanen da su tuntuni sun riga sun ci riban aikinsu, domin sahabin da ya zo yake karantar da tabi'ai wannan aya, da ya karanta ta, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Da ya zo ya karanta ayan sai ya ce minhum Mus'ab bin Umair, ya ce daga cikin su akwai Mus'ab bin Umair. Yace da su aka sha wahalan, ɗan gata ne, mahaifiyarsa mai dukiya, a rana yana yin wanka ya canja kaya sau 7 saboda gata. ‘Yan matan Makka kowa shi take sha'awa saboda gata da gayi. Da ya musulunta mahaifiyarsa ta ce to ₦10 nawa ba zai sake zuwa hannunka ba. Kuncin rayuwa ta ishe shi da bakin talauci, ƙarshe ya ga ba zai iya rayuwar Makka ba. Shine farkon ambasadan addinin musulunci. Ya ce manzo Allah kamar izini in bar garin nan. Haka ya bar garin Makka, yana son garin Makka saboda kunci ya ishe shi a garin. Ya waye gari ba shi da komai a duniya sai zani ƙwaya ɗaya, kamar ka ce wando. Haka ya bar garin Makka. Manzo Allah ya ce na baka dama, ya koma Madina. Shi ya fara zuwa ya fara yada addinin musulunci a Madina. Kuma a hakan ya ci gaba da rayuwa har aka zo aka yi yaƙi, ya yi shahada. Daga shi sai iya wannan zanin da ba zai iya rufe jikinsa duka ba. Aka kashe shi a yaƙin nan. Aka rasa yadda za a yi a masa likafani. Sahabbai suka zo suka ce ba za su sallama cikin shuhada uku akwai Mus'ab bin Umair. Amma abin da ya dame mu shine mun rasa abin da za mu masa likafani da shi. Idza gattaina ra'sahu badad rijlahu wa idza gattaina rijlahu badad ra'suhu. In mun rufe ta wajen kayin sai ta kafan ta fito, in mun rufe ta wajen kafa kuma wajen kayi ya bayyana. Da Allah ku gafa, gaskiya ne ta ja masa wannan. Gaskiya ne ta ja masa wannan. Manzon Allah sallama ya shiru, Ya tuna irin rayuwar da Mus'ab ya taso, yanzu gashi ya bar duniya, abin da za a masa likafani ma babu. Ya ce ku je ku rufe ta wajen kayin, abin da ya bayyana na wajen kafan, ku yanki ciyawan izkhir ku rufe da shi. Kuma abin da aka masa kenan. Yanzu darajar da Mus'ab yake da shi, da za a raba kashi 100 a ce an ba mu a masallacin nan duka, wala da ita ya mu tafi aljanna. Amma lokacin da yake raye fa, kaga gashi a cikin kunci da wahala da talauci, amma gaskiyansa ta samar masa da me? Da ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Da haka in dai ka san abin da kake kai gaskiya ne, to ka tsaya a kansa komai wahala. Ita wahalan tana da iyaka, amma riban wannan gaskiyan bashi da iyaka. Allah ya gafarta mana. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wannan wuni na ranar alkiyama shine ranan da yanfa'u sadiqina sidiquhum, masu gaskiya gaskiyar su take musu amfani. Duk yadda kake ganin kamar gaskiya ta maka amfani a duniya, wallahi dan bushara ne kawai aka dan tarfa maka, amma gaskiya inda zaka je ka amfane ta yana can. Lokacin da za a ɗaukaka ka ala ru'usil khala'iq, halittun duniya sun haɗu, haka Allah ta'ala zai ɗaukaka darajanka. Allah ya ce irin abin da zai tanadar musu shine za a ba su aljanna, ba kuma guda ɗaya ba, jam'in ta aka kawo, wanda ƙorama ke gudana a ƙarƙashi, kuma dawwama da su yi a ciki har abada. Sannan ga ƙarin kyauta daga Allah, shine Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Wannan shine rabo mai girma. Allah ka sa muna ciki. Wa qala, a wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda ya zo da gaskiya ya kuma gaskata gaskiyan, Allah ya ce to masu irin wannan sifa su ne masu takawa. Da haka duk abin da ka ɗauko shi na gaskiya, to kada ka ja da baya a kansa. A'a, yadda ka ɗauko shi ka san gaskiya ne, to ka tsaya ka gaskata shi. Kada ka ɗauko gaskiya abin duniya ya taso ko wani matsin lamba ko wani abu kuma ka koma da baya. Shi ma ana samun masu yin haka. Za ka ga mutum ga wata sunna ko wani abu tabbatacce a addini ko wani aiki mai muhimmanci na addini, mutum shi zai je ya ɗauko abin ya kawo, kuma wasu gashi sun karɓa, amma saboda ya ga wahala ko kuma ya ga wani abin duniya ta wani gefe, sai ya dawo kuma yana ƙaryata abun ko yana yi wa abun zagon ƙasa. Kaga bai tsaya akan gaskiya ba kenan, to ba zai ci riban wannan abun ba. A'a, in ka zo da gaskiyan to ka gaskata gaskiyar. Yin hakan, Allah ya ce to masu wannan sifan su ne masu tsoron Allah. Allah ka sa muna daga cikin su. Da haka kenan wannan ya tabbatar mana ashe lallai a ranar alkiyama babu abin da zai amfanar da bawa ya tsiratar da shi daga azabar Allah sai gaskiya. Da haka bayin Allah mu tsaya akan gaskiya. Mala ya ce fallazi jaa bisidq, wanda ya zo da gaskiya, huwa min sha'anihi sidq. To wannan ai shine wanda dama sha'aninsa ya kamata a same shi akan me? Akan gaskiya. Ya zaka zo da abu kuma ka zo kana faɗa da abu ko ka guje shi? Ya zama baka yadda gaskiya ba ne kenan. Amma in ka yadda gaskiya ne, ai abin da ya kamata a same ka shine ka tsayi wajen kare me wannan abu. Shine abin da malai yake faɗa a nan. Fallazi jaa bisidq, wanda ya zo da gaskiya, ai huwa min sha'anihi sidqa. Ai to ai wannan cikin sha'aninsa shine a samu me gaskiya fi qaulin, cikin maganan da zai yi, wa amalihi, da aikinsa, wa halihi, da kuma halinsa. A samu halinsa gaskiya ne, aikinsa gaskiya ne, maganarsa ma gaskiya ce. In mutum ya zamo haka, to da ikon Allah zai samu wancan nasara. Allah ka samu na ciki. Fasiriqu, mala ya ce gaskiya Fi hadhihi thalatha, a cikin waɗannan ababe guda uku take. Gaskiya, baka zama mai gaskiya sai gaskiyanka ta kasance cikin halayen nan guda uku. Fil qawli, ka zama mai gaskiya a cikin magana. Wal amali, ka zama mai aikinka na gaskiya ne. Wal hal, sannan duk halin da zaka tsinci kanka ya zama hali ne na gaskiya. Malam ya mana ishara cewa wannan maganan na yanzu da ya kawo ta, ya ɗauko ta ne cikin waɗansu littafai kamar haka, wanda daga ciki akwai Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi. Wato idan kana so ka riƙa ƙoƙarin saita zukatanka, daga cikin littafan da suke da matuƙar muhimmanci a rayuwa, to ka riƙa bibiyar littafan Ibn al-Qayyim, domin likitan zuciya ake masa kirari. Wannan littafi nashi Madarijus Salikin da littafinsa Al-Fawaid. Wato akwai kuskure mai girma ga ɗalibin ilimi a cewa ɗalibi ne na ilimi har yana da awa kuma bai karanta su ba, bai san su ba. Dai ta fadawa cikin kurakurai da yawa. To abin da bai baka bakin cikin ma da yawa, sai ka ga wanda suke da'awan su malaman ne ko masu da'awan ne, littafi ko ba su da shi, ba su da makamantin shi. Ce za kawai da aka ga yanzu abubuwa da su ta baka tsoro, suna gana ganin abin mamaki. An koma neman suna da neman shuhura da neman kuɗi da neman kusanci a jikin masu kuɗi da neman kusanci da 'yan siyasa da neman kusanci da kaza, duk ana neman alfarma da zubar da kima da mutunci a wajensu. Saboda malaman da Allah ta'ala ya musu baiwa da fahimtar nassoshin da suke magana akan haƙiƙanin aƙida da ayyukan zuciya, mutum bai san su ba, bai san littafin su ba, baya karantawa, sai yasa sai zo ya ta shan wahala, yana rushe da'awa da sunan yana gina ta, yana zubar da mutuncinsa da sunan yana nema kansa matsayi. Ka bari Allah ya baka matsayi, ka dogara ga Allah, ka nemi halal, Allah ya azurta ka. To irin waɗannan littafai suna da matuƙar muhimmanci ɗalibai su riƙa iddila'i a ciki. Ko ba za ka sa suka karantar, kai da karantar a wajen ta'alim ko karantar kana abin nan ɗin shi ba, kai a ƙashin kanka ka riƙa karanta su, za su riƙa saita ka. Allah ya gafarta mana. Sannan akwai littafi mai suna Usulud Da'awa na babban malami Abdulkarim Zaidan, shi ma ya kawo wannan magana kamar yadda malam ya kawo mana anan. Sannan akwai littafi na Abdullahi Nasihul Ulwan, wanda shi ma ya rubuta mai suna Akhlaqud Da'iya. Kaji ko? Akhlaqud Da'iya, ɗabi'un mai da'awa. Kenan mai da'awa ya kamata ya zamo daga cikin ɗabi'unsa ya haɗa wannan maganansa da aikinsa da halin da yake ciki suka ya zama yayi muwafaka akan gaskiya. Yana daga cikin abin da yake sa wa da'awan ta samu albarka, ta yi ta goma shi, ta riƙa amfanarwa. Malam ya ce was-siddiq ablagu min as-saduq, was-saduq ablagu min as-sadiq. Waɗannan kalmomi guda uku dukansu an samo su ne daga an ishtiqaqin su ne daga as-siddiq, daga gaskiya. Idan aka ce sadiq, mai gaskiya, to akwai wanda yake sama da shi. Waye a sama da shi? Shine as-saduq, wanda yake yawaita gaskiya. Akwai wanda shi ma yake sama da shi, shine mai as-siddiq, mai yawan gaskiya da gaskatawa. Shine irin Sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu. Ai kun ga abubuwa biyun ya hada, sai manzon sallama ya bashi wannan laƙabin, kuma Allah ya tabbatar masa. Shi a ƙashin kansa duk abin da zai faɗa ko ya aikata ko halin da zaka gan shi, to hali ne na gaskiya.
Sannan kuma da an faɗa masa manzo Allah ya ce, da ya gaskata. Don haka ya haɗa sifan nan guda biyu, sai Allah ya bashi matsayin da daga annabi sai shi. To in baka kai wannan ba, to ka zamo saduk, mai yawan gaskatawa. In baka kai nan ba, to ka tsaya na kar ka je ka fitar ga na ƙasan. As-sadiq, mai yawan gaskiya. Haka matakan suke guda uku. To muna fatan mu Allah ya sa muna cikin matakin farko din. Kar ku taɓa tsammanin Allah ya rufe rijista wa mutane a cikin matsayi na siddiƙantaka. Allah bai rufe ba. Kuma koda a baya kana sirkawa da ƙarya, wallahi daga yau in ka cire wannan abin ka zamo mai gaskiya da gaskatawa, Allah zai baka wannan matsayi. Ƙofar a buɗe take. Allah ka ba mu iko. Malam ya ce fa'ala maratibu sidiq martabatu siddiqiyya. Mafi ɗaukakan mataki na gaskiya ita ce mataki na siddiƙantaka. Wa hiya kamalul inqiyadi li rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine a samu kamala, cikakken miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'a kamalil ikhlasi lillahi ta'ala, tare da samun kamala, cikakken ikhlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan ma ina malam ya ɗauko? Ku duba nan man ku gani. Madarijus Salikina, wannan dai littafin. Da yawa jerin gen hudubobi da yawa da muka yi ta yi wanda suke magana akan saita aqida da saita ɗabi'a da kyautata mu'amala da Allah, da yawa maganganun da muke ɗaukowa a cikin wannan littafin suke. Fawaid Madarijus Salikina. Ko ba mu ƙananun almajirai ba, manya-manyan malaman nan da kuke ji suna yawan kawo maganganu da suke da alaƙa da mas'ala ta aƙida da mas'ala ta ayyukan zuciya, wala da yawansu su ma a can suke ɗaukowa. Littafi ne malamin yayi, kuma Allah ya ga dama ya sanya wa littafin albarka. Ba wani malami da yake tinƙahon shi malami ne na Allah da ya biyo bayansa wanda baya ɗauko maganganu a cikin wannan littafin in ya zo zai magana akan abin da ya shafi matsala ta ayyukan zuciya. Babu shi. Kuma dama alaman albarkan aiki, idan mutum ya yi aiki, alaman albarkan kenan shine har a samu wasu suna wanda suke ƙoƙarin samun tsira a wajen Allah ya zama suna bibiya, suna ɗosanowa daga aikinka. Shine alaman karɓuwan ayyukan. Ko waɗannan malaman namu, shugabannin mazahib ɗin nan guda huɗu, ai mazhabobin suna da yawa, sun fi guda 200, amma su suka fi shahara. Da wannan yasa ake kyautata musu zaton wala Allah su sun fi waɗancan ikhlasi da samun karɓuwan aikin a wajen Allah Maɗaukakin sarki, shi yasa nasu ya fi shahara. Ba kan na wancan ba su karɓu ba, tunda su ma ana amfana da su, amma tunda aka fi amfana da na waɗannan, alama ce da take nuna Allah ya fi sanya albarka wa nasu, ya fi yarda da nasu. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, alaikum bisidqi, ina horanku da yin gaskiya. Kenan lalle lalle ku riƙa yin gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albir, domin gaskiya na shiryar da ma'abocinsa zuwa ga nagarta. Mutum ya zamo mai nagarta, mai biyayya wa Allah kenan. Wa innal birra yahdi ila aljanna, nagarta ko abu ne da ke kai mutum zuwa ga aljanna. Wa ma yazalu ar-rajulu yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kirdadan inda gaskiya take bita, har sai Allah ta'ala ya sa an rubuta shi a wajensa a cikin masu gaskiya. Kun ga yanzu wannan hadisin ma ya bayyana mana yadda mutum zai yi Allah ya bashi matsayin siddiƙantaka. Ka zama siddiƙi, a tashi kiyama kaga Sayyidina Abubakar yana gaba kana bin sa a baya. Shine ka zamo meme, ka riƙa yin gaskiya, kuma a ko menene ya taso, duk abin da ake magana akai, ko da da makiyinka ne, kar kawai da kaji an ce da wani a ko me ya taso, ka tsayu ka yi gaskiya, ka tsayu akan gaskiya. Kuma duk abin da ya taso ka riƙa lura, kana kirdadan ta ina gaskiya take, ka kasance tare da ita. Duk mutumin da ya zama wannan, to shine Allah ta'ala zai mishi wannan kyauta. Ba nagartan kawai za ta tsaya ba, aljanna za a bashi. Ba aljannan kawai za a ba wa mutum ba, a aljannan ma za a ɗora shi, za a kai shi ne a ɗaukaka darajar shi cikin siddiƙai a cikin gidan aljanna. Allah ka samu na cikin su. Wa iyyakum wal kadhib. Mazala ya ce ina tsoratar da ku, ina muku kashedi da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Domin ƙarya abu ne da ke shiryar da mutum ya ɗora shi akan hanya ya isa har zuwa ga fajircewa Allah. Wa innal fujura yahdi ila nari. Fajirci ko yana kai mutum ne zuwa ga wuta. Wa ma yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, in abu ya taso yana kirdadan ta inda ƙarya take ya bata kariya, har sai an rubuta shi a wajen Allah shi mutum ne mai yawan ƙarya. Kamar yadda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi rahmatullahi alaihi, a babin da ya yi magana akan nagarta da kuma illa da munin ƙarya, sannan kuma da magana akan kyautatuwan gaskiya da falalansa. Sannan Imam al-Bukhari shi ma a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya kawo, har ya kawo da wancan hadisi, wancan aya na kissan Ka'ab bin Malik, ko kissa wacce take mai abin mamaki dangane da abin da ya shafi gaskiya, wanda bayan kawo kissan, a dalilin kissan Allah ta'ala ya saukar da ayoyi, wanda a cikin ayoyin ya cike da cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Allah ya sa muna cikin su. Imam Tirmidhi shi ma, kamar da malam ya kawo, shi ma ya kawo wannan hadisi a babin da yake hani akan ƙarya, a kitab da yake magana akan nagarta da kuma sadar da zumunci, babu ma ja a fi sirqi wal kadhibi, a babin da yayi ya gina shi mai suna babin da ya zo cikin sha'anin gaskiya da ƙarya. Faja'ala ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama as-sidqa miftahu as-siddiqiyya. Sai manzon sallama ya sanya gaskiya shine mabudin samun matsayi da daraja irin na siddiqantaka, wa mabda'iha kuma shine mafarinta, wa hiya ghayatuhu, wanda kuma samun matsayi na siddiqantaka shine makurin abin da ake cimma idan mutum ya zamo cikin masu gaskiya. Fala yanalu darajatuha kadhibun albatta. Da haka duk mutumin da ya zamo makareci bai taba samun wannan daraja din kwata kwata, inji malam, shine batta, albatta, kwata kwata ba zai taba samun wannan matsayin ba. La fi qaulihi, kuma ƙari in mutum yana ƙaryan nan ko a cikin maganganunsa, wala fi amalihi, ko a aikinsa, wala fi halihi, ko kuma a halin da yake ciki. A kowanne ɗaya daga cikin ukun nan in mutum ya ɗauki ƙarya, to wallahi Allah ba zai bashi wannan matsayin na siddiƙantaka ba. Wala siyama kadhibun ala Allah fi asma'ihi wa sifatihi, musamman ma wanda yake yi wa Allah ƙarya cikin sunayen Allah da sifofin Allah, ya jingina wa Allah sunan da ba nashi ba. Allah bai ambaci kanshi da sunan ba, manzansa bai ambace shi da shi ba, kuma ka jingina masa. Haka nan wanda zai jingina wa Allah wata sifa, Allah bai jingina wa kansa ba, manzansa bai jingina masa ba. Duk wanda ya ɗayan waɗannan, to Allah ba zai taɓa samun wancan matsayin ba. Wa nafi ma athbatahu, ko mutumin da yake kore abin da Allah ta'ala ya tabbatar, aw ithbatu ma nafahu an nafsihi, ko tabbatar da abin da Allah ya kore wannan abin ga kansa. Falaisa fi haula'i siddiqun abadan. Mala ya ce cikin waɗannan har abada ba za a samu siddiqi ba. Wa kadhalika al-kadhibu alaihi fi dinihi wa shar'ihi. Haka nan mutumin da yake wa Allah ƙarya cikin addininsa da cikin shari'arsa, bi tahlili ma harrama, ta hanyar mutum ya halatta wani abin da Allah ya haramta, wa taharimi ma lam yuharrimhu, ko mutum ya haramta abin da Allah bai haramta shi ba, Wa isqati ma awjabahu, ko abin da Allah ya wajabta mutum ya ce ba wajibi ba ne. Wa ijabi ma lam yujibhu, ko mutum ya wajabta abin da Allah bai wajabta ba. Wa karahati ma ahabbahu, ko mutum ya riƙa kyaman abin da Allah yake so. Wasibabi ma lam yuhibbuhu, ko mutum ya riƙa son abin da Allah bai son sa. Kullu zalika munafil lisiddiqiyya, duk waɗannan suna kore siddiqantaka. Kun ga wannan bayanin ƙarshen, wala muna cikin hatsari. Yanzu idan akwai wani wanda halayensa da ayyukansa da ɗabi'unsa ba na gaskiya ba ne, ba na Allah ba ne, idan fa ka so shi, yanzu kana son wanda Allah yake ki ne, kana son abin da Allah yake ki, da haka ba za ka samu wannan matsayin ba. Idan mutum Allah ya ba shi hali na gaskiya da nagarta, to Allah yana son shi. Shi kuma wannan in ka ƙi shi, to ba za ka samu wannan ba kai ba. Don haka da ayyuka da mutane wanda suka cika qualities ɗin da Allah yake so, to in kana so ka zama siddiƙi, dole ka so wannan abu. Kana ƙinsa, to ba za ka shiga wannan cikin, ba za ka shiga wannan da'iran ba. Dukkanin mutane ko waɗansu ayyuka ko halaye da Allah yake ƙi, daga lokacin da kai kaso waɗannan, to shi ma shikenan ka cire kanka waje daga samun matsayin siddiƙantaka. Don haka gaskiya ita ana yin ta ne cuku-cuku, shiganta ake yi gaba ɗaya. Ka shiga da magananka, ka shiga da zuciyarka, ka shiga da ayyukanka, ka shiga da halayenka. Daga lokacin da ka fita da ɗaya ka shiga da sauran, to ba za ka samu wannan matsayin siddiƙantakan ba. Dole ka haɗa duka. Don haka mutum ko yana maka abin da kake so ko baya maka, matuƙar ya tsaya akan gaskiya, ya cika sifan mutanen da Allah yake so, to dole ka so shi. Son shin nan to shine ka zamo mai gaskiya, ƙinsa kuma ka zamo maƙaryaci. Duk yadda kake ƙaunar mutum yake maka abin da kake so, in kuma yana saɓawa abin da Allah yake so, to dole ka ƙi shi. Da ka zamo cikin masu son sa, to daga lokacin ka yi screen ɗin kanka out daga cikin siddiƙai. Don haka gaskiyar nan da kuka ji muke ake ta faɗa mana, gaskiyar nan da ake faɗa mana, wallahi ita ce tsira gabawa. Ba wanda ya isa ya tsira bashi da gaskiya. Wannan fa duk malam yana fa karo mana ne tukunna. Za mu zo mu ji maganganun magabata, sahabbai da tabi'ai su ma, dangane da bayyana gaskiya da kuma yadda take zama dole a rayuwar mutum yana so ya tsira, da sharrin ƙarya da halakan da ƙarya take jawo mutum in ya riko da ita. Kuma za mu ji misalai daban-daban daban-daban da za a kawo mana. Da haka ‘yan uwa, mai ta addu'a, mu dage ko mu dage da addu'a, mu dage wajen ƙoƙarin haƙurtar da kanmu akan gaskiya da tabbatuwa akan ta, kuma mu ta roƙon Allah akai. Ita ce abin da take tsiratar da mutum duniyansa da kuma lahiransa. Malam ya ce wa kadhalika al-kadhibu ma'ahu fil a'mali, haka nan yi wa Allah madaukakin sarki ƙarya cikin ayyuka, bitahalli bi hulliyati sadiqina al-mukhlisina, shine mutum ya zo yana yin ado da kayan adon mutane masu gaskiya, masu ikhlasi, wa zahidina, da mutane waɗanda suke masu zuhudu, almutawakkilina, masu dogaro ga Allah, wa laysa fil haqiqati minhum, tare da haƙiƙaninsa a zuciyar shi ba tare da su yake ba. To wannan shi ma ba zai taɓa samun matsayin siddiƙantaka ba. Zaka ga mutum zai bar sifa, in ka gan shi a sifansa, a fuskansa, kawai ka ce ga gaskiya nan ƙarara. Ya bar gemu da sace da saje a cike, ya sa tufafi nisfu saq, in yana kalamai ka ɗau maganganu irin na masu gaskiya da shiga dukkanin wani Gurbi, kwamiti, wane ne, wane ne, duk wurare irin na masu gaskiya. Shine ai adon kenan. At-tahalli bi hulliyati sadiqina, mutum yayi ado da irin kayan adon masu gaskiya. Mai gaskiya mai kayan adonsa shine sifofinsa. To da ka ga mutumin da yake shi maƙaryaci ne a cikin aikinsa, ya aka yi zama mai ƙarya cikin aikinsa? Shine yayi ado da kayan ado irin na masu gaskiya, al-mukhlisina, masu ikhlasi, az-zahidina, masu gudun duniya. Me zuhudu? Shine dukkanin abin da ba halal ba, kuma abin da zai iya shagaltar da kai game da neman lahira, ko da halal ne, ya zama ka fita sha'aninsa, shine zuhudu. To ya riƙa nuna shi mai zuhudu ne. Almutawakkilin, ya sanya ya shiga cikin sifa irin na masu dogaro da Allah, amma kuma walaysa fil haqiqati minhu, amma a haƙiƙaninsa baya tare da su, saboda duk wannan abun yana yi ne a zahiri, amma a zuciyarsa ba manufarsa ba kenan. Dan haka ita sha'anin gaskiya ba a yaudara a ciki. In ba mutum yayi yaudara akan gaskiya, sai Allah ya tona masa asiri, ko a duniya ko a lahira. Da haka gaskiyan nan mu yi ta ne tun daga zuciyarmu, tun daga cikin zuciyarmu za mu dasa gaskiya kafin ayyukanmu da maganganunmu su yi ado da shi. Amma in ka bari ka yi ado cikin sifanka a fuska da rigunanka da maganganunka da inda ake ganinka, ka yi ado da gaskiya a ciki, amma zuciyarka ta saba ma wannan, wallahi ba za ka samu wannan matsayin ba. Kuma sunan mutum maƙaryaci. Kuma ana fahimtar wannan shine ta yadda in mutum ya gina abu, duk yadda kake ganin an gina gashi gashi za a ci nasara, sai ga daga ƙarshe Allah ya rusa abu. Yadda ake fahimta kenan, alaman da Allah yake sawa kenan na yadda ake gane mutum ko da yayi ado da gaskiya amma asalinsa ƙarya ne. To yadda ake fahimtansa kenan shine gashi nan sai ya taho gashi gashi ana ganin gaskiya da ta tabbata, da ta tabbata, sai a ga abin da yake kai shi ya rushe. Ko da wannan abin da yake bayan kariya ya ɗore, to shi da ga ya rushe, saboda shi ɗin ƙarya yake yi. Sai dai wasu su ci moriyan wannan gaskiyar, amma shi ba zai ci ba. Don haka bayan Allah, mu yi ƙoƙari wato akan gaskiya, domin ita ce hanya ta tsira. Kuma ina ga insha Allah saboda yanayin lokaci nan za mu dasa aya. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki ya kuma ba mu ladansa. Abin da yake na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya gafarta mana. Da ya kamata a ce mun kai matakin da za mu iya ba da hutun ɗora darasi a cikin littafin. To amma kuma saboda muhimmancin topic ɗin da muke ciki yasa in Allah ya kai mu sati mai zuwa ma za mu ɗora, matuƙar muna raye muna da lokaci dama. Don wannan ba abu ne da ya kamata mu yi wasa da shi ba, saboda dukkanmu in muna nazarin rayuwa za mu ga lallai wato in muka yi wasa da wannan matsala ta gaskiya ɗin, wala da mu tafi, da mu zo mu tafi a alakuru. Da waɗanda suke wa'azin da wanda ake wa'azin aka yi wasa da a tafi a alakuru. To wajibi ne mu fahimci waɗannan matsalolin da kyau, don mu san yadda za mu yi tun da wuri mu ɗauka wa kanmu hanyar da za mu kai zuwa ga tudun mun tsira. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana.
Masu hidiman abincin azumi ranar Sauraron karatu.
Na'am. Na'am. To aka ce a sanar da 'yan kwamitin masu sauraron karatu, musamman waɗanda suke kula da ɓangaren shirye-shiryen azumi na abincin iftar da.